Tsakaninku da Allah ni kadai da gari? A saurara, tsakaninku da Allah ni kadai da gari? An yi posting a intanet, mutane da yawa sun gani. Akwai inda aka je ma wata kawai ta miƙe ta daga hannu, mai ƙaunar manzon Allah ya runguma, ɗan izala maƙiyin manzo ba zai runguma ba. Ɗan izala ya rungumi 'yar wuta? Idan ana maulidi aka fara hargowa, sai ka ɗauka in baka da hankali ka ce kai, biɗa tana da ƙarfi, 'yan bidi'an nan suna da yawa. Kai baka san me kake ba, wai faɗa maka suna da yawa? An bi gidajen su an rarake gaba ɗaya. Wannan kumfa ne, ledar fiyo wata ce da totan masara da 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 shine fa amma zabadu fa yazhabu jufa'a. Allah ya ce wa amma ma yanfa'un nas, amma abin da ke amfanar mutane. Menene ke amfanar mutane? Biɗa ko sunna? Sunna ita ke amfanar mutane. To wannan ruwan shine mai amfanar mutane, shine sunna. Zaka ga da ƙarshe fa amma zabadu fa yazhabu jufa'a. Idan an je wata ekwana, ledar fiwa wuta da tuta masara sai a tura su waje, zai a useless, ba su da amfani. In an je wani dungu sai a haka ne. Wa amma ma yanfa'un nas, amma wannan ruwan da zai amfani mutane, fa yamkusu fil ard, sai ya zauna a cikin ƙasa, rijiya ta yi albarka, shuka ta ɗiba, kogi ya samu, fadama ta samu, rafi ya samu, kududdufi ya kwalfa. Fayamkusu fil ard. To hakan nan biɗa za ta tafi jufa'a. Ita kuma sunna ma yanfa'un nas fayamkusu fil ard. Shi yasa ga sunna ita ce kadai ke dorewa. Wallahi biɗa yanzu ko ina ba ta takardar sallama ake. Yanzu ka je Kano ka gwada zawiyar ɗariƙa da majalisan ahlus sunna, majalisan ahlus sunna sun ninka zawiyoyin ɗariƙa. Kuma wallahi yau a ce a ware a yattike, yan biɗa ku ware, ahlus sunna ku ware, 'yan ba ruwanmu ku ware, 'yan biɗa da kun gane kuran ku a wannan rana.